Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dafin Kishi na marubuciya Bilkisu M. Sa'ad, wanda yake zuwar muku daga duniyar Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Kar ku manta ku danna subscribe, comment and like, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari. Ta shiru ta kasa magana saboda sun ɗaure ta da jijiyoyin jikinta, ga Sani tana jin nauyin shi, sannan sam ita bata saba tsayuwa da samari ba. Ita a ranta ko za ta kula samari sai ta gama secondary school, saboda a ganinta ba za ta iya haɗa soyayya da karatu ba, shi yasa ko samari sun zo wajenta bata cika sauraron su ba. Amma karon farko Adam yana neman ruguje mata shirinta, domin zuciyarta lokaci guda ta fara na'am da shi. Sani ya kalli abokinsa ya ce, "Ina ganin malam gwara na barka, bara na ɗan fita don na ga Samiya ta kasa sakewa a gabana." Ta yi saurin cewa, "Ba dai ka yi zaman ka, babu komai." Ya yi murmushi gami da faɗin, "Gwara dai in ƙarasa gida. Ina da abin da nake so in yi, in kun gama ka same ni." Ya miƙa mishi hannu sannan ya fita. Bayan fitar shi ya jiyo daidai lokacin da ɗago kanta suka haɗa ido, wasu taurari suka doki idonta, ta yi saurin sunkuyar da kanta. Ya ce, "Yaya dai Samiha? Baki ban amsa ta ba, kin yi shiru ko ban miki bane ba kika yi shiru?" Ta yi saurin cewa, "Ba haka bane, ina so kaɗan bani lokaci in yi nazari a kai." Ya yi saurin cewa, "Ba dai Samiya, shi so ai ba a yi mishi wani nazari. Kin gani ina ganin ki kawai na ji yau ga matata na gani, ba wani nazari a kai." Ta yi murmushi ta ce, "Au, har na zama matarka? Ai ba a baka ba." Ya yi murmushi ya ce, "Ai fatan alheri nake wa kaina." Ya girgiza kafaɗa gami da faɗin, "Anyway, zan bar ki ki yi nazari mai amfani." Ta ce, "Insha Allah." Ya ce, "Allah ya sa." Ya fara bata tarihin rayuwarsa da karatun shi da ‘yan uwan shi, sannan ya tambayi nata karatunta. Ta faɗa mishi a makarantar shekara take. Ta gaya mishi a makarantar shekara take, tana SS3 ne. Ya yi murmushi ya ce, "Lallai ki ce ina tare da manyan 'yan mata. Tunda wannan year ɗin zaki kandi, kina gamawa sai aure ko?" Ta yi murmushi ta ce, "Ina, ai ni ina so in yi karatu sai na shiga higher institution zan yi aure." Ya saki dariya gami da faɗin, "Kya dai yi a gidana, amma in na barki kika shiga jami'a sai wani ya yi min ƙwace." Daidai lokacin ladanin masallacin unguwar ya kiran sallar magariba, ya saurin cewa, "Lallai lokaci yana gudu, bara na je ne sallah, yaushe zan zo na ji amsa ta?" Ta ɗan yi jim sannan ta ce, "Ina ganin rana ita yau ai yayi." Ya saurin cewa, "Haba dai, sai ka ce wanda yake a wata ƙasa. A dai yi min adalci. Ai sai ki sa in kasa rintsawa don ba zan iya kwana 3 ma ban ji matsayin da nake ba." Ta ce, "To shi kenan, ka dawo Lahadi ai yayi ko?" Ya ce, "Yauwa, yanzu na ji magana. Ni Lahadin gani nake ta yi tsayi zan dai. Sai dai gani nake ta min tsawo, Allah ya nuna mana." Ta yi murmushi, ya juya ya tafi, ita kuma ta shiga gida ta ɗauki buta don ba da faralin sallar magriba. Ƙarfe 9 na dare tana kwance a kan gadonta, sam yau hirar ma da suka yi da Umma ta kasa. Kawai so take ta kaɗaice don ta samu damar yin tunani a natse. Ita kanta Umman ta gane akwai abin da yake damun ‘yar tata, amma ta zuba mata ido in ta yi wari ta ji. Ta rintsa idonta, ba abin da take gani sai fuskar Adam tana yi mata murmushi tare da tariyo kalamansa a gare ta. Ta buɗe idonta ta kalli bangon ɗakin, ta ga kamar shi ne a tsaye ya haɗe hannayensa a ƙirji yana murmushi. Ta yi saurin rintse idonta. Ina ma dai shi take gani haka. Ta kwana cikin shauƙin begensa, ta tashi da safe cikin kasala, da ƙyar ta aiwatar da ayyukan gidan. Ƙarfe 9 ta yi wanka. Tana zaune tana kalaci a falon ummanta. Ummanta ta dube ta, "Yaya dai Samiya, ko dai ba kya jin daɗi ne, duk kin tashi babu kuzari?" Ta kalli ummanta ta ce, "Babu komai, kawai dai na tashi ba na jin ƙwarin jikina." Ta ce, "Allah ya sauwaƙe." A haka ta kammala kalaci ta yi shirin tafiya makarantar Islamiyya. Ƙarfe 8 na daren Lahadi, tunda ta idar da sallar isha'i ta yi wankan da ta shirya cikin wani material pink color. Ta fesa turaren da ta kalli kanta a madubi, ita kanta ta san ko maƙiyi ba zai ce ba ta yi kyau ba. Nan zuciyarta ta fara tunanin wai yau ita ce da yi wa saurayi kwalliya. To in ya ƙi zuwa fa? Ta yi saurin kawar da wannan tunanin, haba dai, ta san a yadda Adam ya nuna mata babu abin da zai hana shi zuwa gunta. Ta fito ta shiga ɗakin ummanta, ta same ta zaune tana kallon TV, ta nemi waje ta zauna. Mahaifiyarta ta jiyo ta kalle ta, ta yi murmushi ta ce, "Lallai Samiha, Ina jin dai yau baƙon naki ya samu shiga ga alama, tunda har kwalliya ake yi masa. Abin da ban taɓa gani ba, in ce ko Sanin ne saurayin. Ta yi saurin sunne kanta tana murmushi ta ce la Umma. Ba Sani ba ne, wani abokinsa ne wai ya gani da na je ranar koyon assignment. Ta ce to Allah ya tabbatar da alheri. Dan ga alamu kin yi na'am da shi. In kin san kina son sa banda yaudara ki tsaida da hankalinki waje ɗaya. Ki lura da halayen shi in na ƙwarai ne kin ga bai fi wata 8 ki kammala karatunki ba. Ta ce to Umma. Suna cikin haka wani yaro ya shigo. Salamu alaikum. Umma ta amsa mishi, wai Samiya ta zo in ji wani a waje. Umma ta amsa mishi ta ce tana zuwa. Samiya ta ɗan yi jim tana son ta tashi amma kunyar Umma ta hana ta miƙewa sai da Umma ta ce ki tashi mana ko ba kya jin ana kiran ki. Ta miƙe ta ɗauko farin mayafi ta lulluɓe kanta sannan ta ɗan goga white lips a bakinta sannan ta nufi ƙofar gidan. Ta same shi yana tsaye ya zuba wa ƙofar da za ta fito ido baya ko kiftawa. Suka haɗa ido ya sakar mata wani ƙayataccen murmushi ita ma ta mayar masa sannan ta ɗan rusuna ta gaishe shi. Ya amsa mata cikin jin daɗin ladabinta. Ya tambaye ta yayin da ya ce yaya jin daɗi ta ce haba wani jin daɗi ai yana gunka. Ya ce haba dai ina wani jin daɗi ga talaka. Kamata ga talaka kamata ga zulumin makaranta na zafin karatu ga zuluminki ban san amsar da zan samu daga gare ki ba. Ai kuwa kin ga babu wani jin daɗi. Suka ɗan yi shiru na wasu saƙon sannan Adam ya numfasa ya ce Samiya cikin sanya muryar ta ɗago suka haɗa ido ta yi saurin sauke na ta ƙasa saboda wasu taurari da suke saukar idonta daga cikin idon ta kasa amsa mishi. Ya ci gaba da maganar shi ba tare da ya damu da amsar ta ba. Rana ba ta ƙarya. Yau ga ni na zo don in ji amsata ko na samu nutsuwa da fatan zan samu amsar da ta saka ni a cikin farin ciki. Ta ɗan yi murmushi ta ce ai amsar ka a bayyane take ka san juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ya yi murmushi ya ce a'a na ƙi wannan wayan naki na fi so yadda na fito na faɗa miki ke ma ki faɗa min haka. Ta yi murmushi gami da miƙa mishi wata envelope. Jim ya ce ai sai dai ki yi haƙuri idan ban buɗe wannan takardar ba ba zan samu wata nutsuwa ba. Ya farke ya zaro takardar kamar haka Adam I love you too with all my heart. Samiha ya ɗaga hannun shi yana godiya ga Allah sannan ya juyo gare ta ta rufe idanunta da tafukan hannayenta. Tana murmushi saboda kunyar shi. Samiha, bani da bakin da zan gode miki. Allah ya tabbatar mana da alheri. Insha Allah ba za ki da na sanin miƙa min ragamar soyayyarki ba. Ba za ki same ni cikin masu riƙe ba za ki same ni cikin masu riƙe alƙawari. Ba za ki yi da na sanin soyayyata ba. Allah ya ba mu ‘ya'ya na gari. Ta yi murmushi ta sunne kanta ya ce yaya kina ji ne mana addu'a ba za ki amsa ba. Ta yi murmushi kawai ya ce Allah ki rage wannan kunyar taki. Ta yi murmushi ta ce ai kunya ado ce ga mace. Ya ce ina yarda da ke amma kar ta yi yawa in ta yawa takan hana mutum sakewa. Samun amsar da za ta saka ni a cikin farin ciki. Bayan wata 3, kwanci tashi ba wahala gurin Ubangiji soyayya mai ƙarfi ta kullu tsakanin Adam da Samiha. Sun samu kyakkyawar fahimta a tsakanin su yawanci duk wani aboki da yake ji da shi ya san Samiha. Ya kawo shi ya ganta ita ma duk ƙawaye sun san labarin shi. Suna zaune a compound ɗin makarantarsu bayan an fito break suna zaune ita da ƙawayenta Fatima da Rukayya. Ta kalli Rukayya ta ce, "Oh, nan wata 6 kenan, saura wata 6 kenan mu yi kandi, ni kam na ƙagu in ga mun yi kandi ko dan in daina saka uniform." Fatima ta yi cewa ta ce, ni kuwa kin san babu abin da nake tunani kamar rabuwar mu. Kin san boni in kuka rabu ba za a sake haɗuwa ba. Ta ce gaskiya kam da wannan. Musamman ma kin wasu za su yi aure wasu za su tafi jami'a za ki ga kowa ya kama gabansa. Rukayya ta ce mu dai muna layin masu zuwa higher institution sai mun ga ƙarshen biro da takarda ko yaya kika ce Samiha? Da na san Yusuf ba zai bar Fatima ta yi gaba ba. Ana gamawa sai aure. Samiha ta yi murmushi bata ce komai ba. Fatima ta ce ai ita ma Samiya kun canza hanya ke baki ga ta kasa magana ba. Ai Adam ya riga ya sace zuciyarta babu wani zancen karatu. Ko yaya kika ce mutuniyar? Samiya ta ce ai insha Allah zan ci gaba da karatu ko daga gidan ne. Kin san ba zai hana ni ba. Rukayya ta ce Allah ku canza shawara. Kuna shiga za a fara amarya amarya daga nan sai laulayi sai katon ciki sai haihuwa. Duk sai ku tashi daga aiki kun zama uwa.
Samiya ta kai mata duka ta ce, "Allah baki da kirki, wa ya ce miki ciki da haihuwa na hana karatu? Sai dai mutum bai zama serious ba. Ni dai na san man ɗina ba zai hana ni ba. Ni na san man ɗina ba zai hana ni ba. Zancen zama uwa, baki san in mutum ya haihu kuma zama fresh yake ba, jinin shi ya dawo sabo? In dai da gyara ko 10 zan haifa ba zan taɓa zama tsohuwa ba." Suka ci gaba da hirar su har lokacin da aka koma aji suka tashi suka ci gaba da lesson har zuwa ƙarfe 5 na yamma saboda extra lesson da suke zama. Ƙarfe 8 na daren Juma'a Samiya tana ɗakinta ta baje littattafai tana duba littafin biology. Yaro ya shigo gidan ya faɗa ummanta ana sallama da Samiha a waje. Ta ce tana zuwa, sannan ta yaye labulen ɗakin ta ce, "Samiha, karatu dai, ke ko gajiya ba kya yi? To, ko gajiya ba kya yi?" Ta sosa gashinta da biro ta ce, "Umma, ai yin karatun shine shirin jarabawa. Amma in ka bari sai jarrabawar ta matso karatun ba zai shiga ba." Ta ce, "To Allah ya taimaka, ki je ana sallama da ke a waje." Ta ɗan yi jim ta ce, "Ni Umma, yau ba mu yi da Adam zai zo ba, bana jin shi ne, babu inda zan fita." Ta ce, "Ai ko dole ki fita. Kina zuwa dan ko dan na ce kina zuwa, zancen banza kenan, wulaƙanci ba shi da kyau. Ɗaura miki aure aka yi da zaki ce ba za ki fita ba?" Ta tashi ta ɗauki hijab ɗin da ta saka ta fita saboda ba ta son faɗan ummanta. Ta yi sallama a soro, samari guda biyu akalla za su ba wa shekara 25 baya, ta gaishe suka amsa mata sannan ta ja bakinta ta tsuke. Ɗaya daga cikin su ya gyaran murya ya ce, "Malama Samiya, na san za ki yi mamakin ganin mu don baki san mu ba. To kin san harkar so, idan aka ce so an gama komai. Abokina ne ya ganki kuma ga alama ya yaba, shi yasa muka zo don samun yardarki. Ko mu shiga cikin masoyanki, ko ma shiga cikin masoyanki." Murmushi ya ce, "Don Allah ki ɗan yi mana afuwa. Ban gabatar miki da sunayenmu ba. Na kama zuba kamar ruwa, ni dai sunana Awal, abokina kuma sunan shi Kabir. Dukkaninmu mazauna unguwar Goron Dutse ne. Abokina ya ganki ne kin taso daga makaranta, mu kuma mun zo wancan business center ɗin ta kusa da ke. Kuma ya yaba muka yi tambaya aka faɗa mana sunanki da gidanku. Amma magana a baki mai ita ta fi daɗi, bara na bar shi ya ɗan ci wani abu." Saurayin wanda ake kira Kabir ya yi murmushi ya ce, "Malama Samiha, kamar yadda Awal ya faɗa miki gaskiya na ganki. Kuma Allah ya jarabce ni da ƙaunarki, da fatan za ki ba mu haɗin kai." Ta ɗago ta ƙare musu kallo, babu laifi sun haɗu, ba su da wata makusa in banda dai ita yanzu babi namijin da take cin za ta kuma yi wa wani so in banda Adam ɗinta. Ɗan ƙwalisa. Sannan ta ce, "Gaskiya babu yaudara tsakaninmu, na gode da har ka yaba da ni, amma ka yi haƙuri, ni na tsaye da mijin da zan aura. Inda wanda muka yi alƙawarin aure da shi, ina yi maka fatan Allah ya baka wadda tafi ni." Suka ɗan yi jim sannan Kabir ya ce, "Amma ina ganin in dai ba a ɗaura muku aure ba to ki bani dama in shiga cikin manema. Wataƙila ki ga ni ne mai rabon, in kuma shi ne shi kenan." Ta yi saurin cewa, "Gaskiya ni ba na son tara samari, shi yasa na faɗa maka gaskiya." Ta yi masa sallama ta shiga gida tana tunanin naci na samarin yanzu. In ba naci ba, da na faɗa maka gaskiya ai sai ka haƙura. Ba ga 'yan mata nan ba? Ta yi tsaki sannan ta ce, "Zan lallaɓa su mu rabu lafiya, ni ba na son wulaƙanta mutane." Da wannan ta yi bacci. Ƙarfe 5 na yammacin Lahadi Samiya tana falon ummanta tana gugar kayanta suna hirar yayanta da bata nan, tana can Kanada ita da mijinta. Sun tafi zai yi course na shekara guda a can. Bashir ya shigo ya ce, "Adam na kira na." Na ajiye iron ɗin na ce, "Don Allah Bashir, ƙara samun." Ya kalle ni ya ce, "Lalle ma, a nawa zan yi miki? Za ki tafi wajen saurayi sannan in miki guga. Sai dai in shi zai biya kuɗin." Na ce, "Ai ka san ya fi ƙarfinsu, ko nawa ne zai biya." Umma ta ce min, "Za ki tafi ko kuwa ke da shi kamar za ku ga hanjin juna?" Na fita ina dariya na ce, "Umma, yaron ne ba shi da kunya." Ta yi dariya kawai saboda ta saba da wannan faɗan na saƙo da kuma saƙuwa. Na shiga sauran na shimfiɗa mishi ɗan ƙaramin kafet ya zauna, sannan na sami gefe na zauna. Ya ce, "Lallai yau sarauta ta motsa." Ina tunanin mai yana gimbiyar tawa fitowa kusan minti 15. Ko wani ya yi min juyin mulki ne. Na yi dariya na ce, "Wani irin juyin mulki ne za a yi maka? Ai ka san baka da abokin karo, kai kaɗai ne." Ya saki murmushin jin daɗi ya ce, "Allah ki ce in yi bacci na yadda ya kamata, ina da garanti." Ta ce, "Lalle kam. Ni ko gaisawa ba mu yi ba kawo surutu." Ya ce mun.
Ya ce mana musu zance kenan, in ji Hausawa. Ta gaishe da shi ya ce yaya kike, yaya makaranta? Ta ce makaranta alhamdulillah, karatu ya fara zafi. Ya ce babu komai. Wata ran sai labari. Shekara yanzu kuna jiran result, sannan maganar mu ta yi ƙarfi don ba zan iya barin ki in tafi hidimar ƙasa ba. Gwara dai kina mallaki na, kada tsautsayi ya sa in barki wani ya zo ya min ɓarna. Ina can ina shanya baki. Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce yanzu baka yarda da ni ba kenan? Ni da a tunanina kana NYSC ɗinka, ni kuma sannan na fara nawa karatun, kaga in ka dawo babu matsala sai zancen biki. Ya yi saurin cewa gwara dai in fara tabbatar da wannan ta fi dahir a hannuna. Samarin yanzu ba su da kirki, yanzun nan sai su tsara ma yarinya su kai ka su baro. Ni kin zuga ni ma, ina zuwa gida yau zan fara tuntuɓar Hajiya da zancen. Ai na isa aure. Ban yi rashin kunya ba, na san za ta ji daɗi. Ko yaya kika gani? Ya kashe mata ido ta ƙyalƙyale da dariya ta yi shiru, kunya duk ta rufe ta. Ya ce baki ji abin da na ce ba ne? Ta yi kamar bata ji shi ba. Ya yi murmushi ya ce na saki layi ko? Na saki layi ko? Ke dai akwai kunya a tare da ke. Ta yi murmushi ya duba agogon wayar shi gab da kiran sallar magriba ya ce bara na je na yi sallah, lokaci ya gabato. Ya tashi tsaye yana saka takalmin shi ya ce sai yaushe kiran? Ta ce sai na ganka. Ka san ko yaushe ni? You are welcome. Ya ce to ki jira ni gobe, ina jin zan shigo. Ta raka shi bakin ƙofar ta ce ka gaida min dajiya. Ya ce za ta ji. Kin san yau na faɗa miki zan mata zancen ki. Ta ce shikenan, Allah ya cishe mu alheri. Ya tafi, ta dawo ta naɗe kafet ɗinta ta shiga gida. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.